Tabbas kuma shakka babu za ka iya rasa channel ɗinka gaba ɗaya ma in dai kana wannan kuskuren a YouTube. Wannan kuskure kuskure ne wanda kamfanin YouTube da kansu suka yi rejecting ɗinsa akan cewar ba sa son sa. Saboda haka wannan bidiyo insha Allah zai maka bayani akan waɗannan kuskure waɗanda aka rurrufe channel da yawa saboda aikata irin waɗannan kuskure. Saboda haka idan kana so ka zauna lafiya da channel ɗinka, kada ka yi asarar ta, kada ka sha wahalar banza, to ka tsaya ka saurari wannan bidiyo, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar waɗannan abubuwa dalla-dalla, domin ka kiyaye kanka da kuma channel ɗinka da kuma wahalar da ka sha a YouTube wajen gina channel ɗinka. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo.
Preview. Audio Jungle.
Kamar yadda muka faɗa muku, to muna sake jaddada muku cewar waɗannan abubuwa, ko kuma ce wannan kuskure da ake aikatawa, yana da matuƙar hatsarin da zai sa YouTube su rufe channel ɗinka baki ɗaya, domin YouTube sun tsani wannan kuskuren, sun tsani aikata shi. Wanda a yanzu haka za mu yi muku bayani akan waɗannan kuskure tare da gargaɗi da jan kunne akan cewar kada kai taurin kai ko kuma kai girman kai ka ce kai dole sai ka yi wannan abu, domin abu ne wanda zai ja a rufe channel ɗinka gaba ɗaya, domin ba kai kaɗai ba, a rufe channel da yawa, wanda kuma YouTube ba ruwansu da wani channel ɗinka ta kai subscribe nawa, ta kai menene nawa. Ko da subscribe ɗin channel ɗinka ya kai miliyan 1 ko sama da haka, ba ruwansu, ba abin da ya musu zafi. Muddin ka kuskura ka aikata wannan kuskure, to fa za su rufe channel ɗinka ne. Kuma bari na faɗa maka, idan suka rufe channel ɗinka, babu wanda ya isa ya dawo da ita. Ba sa karɓar wani uzuri ko su tausaya maka wai dan ka sha wahala wajen gina channel ɗinka. Ko da subscribe ya kai miliyan 1 kamar yadda na faɗa maka, kuma a ce a satin suka fara biyan ka kuɗi, idan ka kuskura kai wannan kuskuren, za su rufe channel ɗin ne, sai dai ka je ka gina wata daban. Kuma na san yanzu dan uwa ka kagu a ranka ka san menene wannan kuskure da ake aikatawa, YouTube su rufe mutum channel kuma ba sa masa uzuri. To shi yasa za ku ga muna bidiyon da zafi zafi domin sanar da ku cewar wannan ba abu ne mai sauƙi ba, abu ne wanda yake doka mai tsauri daga YouTube. Saboda haka ba tare da mun ja maganar ba kuma ba tare da mun ja bidiyon ba, wannan abu ba komai ba ne face amfani da kalmomin sunayen ƙungiyoyin da suka shafi ta'addanci. Na san a ranka za ka yi tambayoyi guda biyu kamar haka. Tambayar ka ta farko na san ita ce, kamar yaya kalmomin da suka shafi ƙungiyoyin ta'addanci? Wanda tambayar ka ta biyu kuma za ta iya kasancewa, ta yaya ne zan yi amfani da irin waɗannan kalmomi har YouTube su gane su rufe min channel ɗita? To yanzu za mu muku bayani dalla-dalla. Shakka babu YouTube suna tsaurara bincike akan amfani da waɗannan kalmomi na ƙungiyoyin ta'addanci ta fuska biyu. Wanda fuska ta farko ita ce rubutawa a title. Ma'ana za ka ga wasu sun ƙirƙiri bidiyoyinsu, amma finally sai ka ga sun zo suna rubutawa a title, suna amfani da sunayen ƙungiyoyin ta'addanci na duniya kamar irin su da dai sauran manya-manyan ƙungiyoyi da ake zargin su da ta'addanci a duniya baki ɗaya. Za ku ga ba mu faɗe su ba, amma mun rubuta su. Dalili kuwa shine wannan ita ce amsar ku ta biyu. Ma'ana kamfanin YouTube suna amfani da wannan dama ta yadda koda da baki aka faɗi waɗannan kalmomi, to za su yi blocking ɗin channel ɗin mutum ne kawai, su yi rejecting ɗinsa, ya zamana cewa babu shi a YouTube. Saboda haka idan ka fahimta cikin sauƙi, kada ka kuskura ka yi amfani da waɗannan kalmomi ta hanyar rubuta title ɗin bidiyon ka, ma'ana sunan bidiyon ka, ko kuma furta sunayen waɗannan kalmomi na ƙungiyoyin ta'addanci ko da a cikin bidiyon ka ne, domin abu ne wanda YouTube suka buɗe wuta kuma suka sa bincike sosai a kansa, wanda suna yin hakan ne domin blocking ɗin waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci, domin ba sa so su fito su dinga bayani, saboda sanin kanku ne cewar mafi akasarin irin waɗannan ƙungiyoyi suna amfani da YouTube ne wajen isar da saƙonninsu. Shi yasa gwamnatin duniya ta shiga al'amarin domin daƙile su daga isar da saƙo ta cikin YouTube, ta yadda ba su isa su furta sunayensu ko kuma wani abu makamancin haka ba. Kaga kenan ko da za su yi bayani, ba za a gane su waye su, me suka zo yi ko kuma me suke bayani a kai ba. Saboda haka a duk lokacin da ka zo kake bayani a channel ɗinka kake sa waɗannan kalmomi na ƙungiyoyin ta'addanci, to YouTube kawai za su yi expecting ko kai ma ɗaya ne daga cikin 'yan ta'addan nan. Saboda haka za su yi blocking ɗin channel ɗinka, ko kai ɗaya ne daga cikin su, ko kuma kana ba su mafaka ko kuma goyon baya wajen gudanar da al'amuransu. Saboda haka za su yi blocking ɗin channel ɗinka, kawai za su yi tunanin cewar kai ma ɗan ta'adda ne ko kuma ɗaya daga cikin su ne. Amma na san wasu za su mun tambaya, ya muka ga wasu daga cikin gidajen talabijin suna amfani da irin waɗannan kalmomi? To gidajen talabijin, kamar yadda kai sani, gidajen talabijin tashoshi ne wanda an riga da an tantance su, an san cewar ba sa kawo labari sai labarin da ya faru a gaske, kamar irin su BBC, su Channel Television da dai sauran tashoshi. Zaka ga tashoshi ne waɗanda sun riga da sun yi rijista da YouTube akan cewar za su dinga amfani da waɗannan kalmomi. Saboda haka ko da sun yi amfani da waɗannan kalmomi, an riga da an yi programming cewa za su yi amfani da waɗannan kalmomi ba matsala. Saboda haka robot ɗin da suke bincike akai, an yi musu programming da cewar waɗannan channel ko da sun yi amfani da waɗannan kalmomi, ba za a yi Blocking ɗinsa ba, ba za a yi rejecting ɗinsu ba, za a bar su ci gaba da amfani, domin su suna kawo labarai ne akan abubuwan da suka shafi duniya. Saboda haka za su dinga kawo labarai akan irin waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci. Saboda haka, domin kiyayewa, kai ma sai ka kiyaye wajen yin amfani da irin waɗannan kalmomi, ko a bayyane ko kuma a rubuce, domin kuwa kamar yadda na faɗa muku, YouTube sun rufe tashoshi da yawa ta silar wannan. Saboda haka ba ruwansu da kai waye, mai ka kirkira, ko kuma wanne tsawon lokaci ka ɗauka kana harkar YouTube. Kawai idan ka fara rubuta irin waɗannan kalmomi ko kuma ka fara amfani da su a bidiyon ka, za su yi blocking ɗinka. Za su yi tunanin kawai dama plan ne ka haɗa, tsawon lokaci kana kirkirar abubuwa daban a wannan channel ɗin, finally kuma kake so ka zo ka yi amfani da wannan dama wajen kawo ta'addanci zuwa duniya. Kuma wannan bidiyo ya fi ƙarfi ne ga waɗanda suka buɗe channel ɗinsu domin kawo labarai na duniya ko kuma na wasu abubuwa da suke faruwa a wasu gurare ko kuma da wasu mutane daban. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to da Allah muna roƙonka da ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika, idan baka yi subscribe ba ko kuma kai sabon zuwa ne a wannan tasha, to muna roƙonka da ka danna mana wannan alamar ta subscribe, ga ta nan da alamar jan rubutu, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.